To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu a zuwa tashi alƙiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 9. A littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda idan baki sake ta ba Rashida, wallahi zan fita na bar muku gidan nan. Na fara gajiya da wannan bakin cikin gidan naku. Kullum ina cikin tashin hankali, shekaru na 30 kenan ban taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ina zaune kawai. To wallahi idan ma baki sake ta ba ko zan bar muku gidan kuma ma ba zan sake dawowa ba. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, na tabbatar kuma ba ku manta ba. Kasancewar yanzu ne muka dakata muka tafi muka je muka huta. Littafin ya samu rubutu daga Ummu Nasma, wato Rashida Usman. Wannan ni Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin a madadin karatuna na sadaukar da shi ka cokam ɗin shi ga masoyana, iyayena, iyayen gidana da suke nan a Euro. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba mu tafi kai tsaye. Sakin zura nan ina kallon mamanmu ido na cike da hawaye kafin nan na juya da gudu na shige cikin ɗakinmu. Kuka ne ya subuce min sosai, nake kukan ina jin ciwon yadda ma ake ciwa mama na mutunci a cikin gidan. Sosai na sha kuka na nayi shiru. Ita kuwa Zura sai famar tari take tana riƙe maƙogoronta. Idanuwanta sai famar zarowa suke. Mama ita ma juyawa ta yi ta shige cikin ɗakinta. Duk wannan rigimar da ake, Inna Salma mahaifiyar Zura bata nan. Tun fitar da ta yi da safe har yanzu bata dawo ba. Hajiya ce ta kama hannun Zura suka shige ɗakinta sai famar mita da ƙananuwan magangana take. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe Zura har rawar ɗari take. Hajiya kuma an samu abun faɗa. Baki ya kirufa sai cewa take, gashi nan kin kwantar da ita hankalinki ya kwanta ke da uwarki. Dan ma daman ba kwa da wani burin da ya wuce ma ku ga bayan wannan yarinya kun sa ta a gaba. To wallahi idan ma mayu ne ku sai dai ku ci kanku. Kurwarta kur ta fi ƙarfin ku kuma wallahi uban naku zai dawo ya same ni. Idan shi ne ma ya ce kuke min abun da ya ce kuke min abun da kuke min kuke min abun da kuka dama a cikin gidan nan to zan ji. Dukkanin maganganun da take ina jin ta kasancewar ga ɗakin mu ga na Inna Salma ita ce bata dawo ba har ma ana kiran sallar magariba. Tana shigowa Hajiya ta kira ta tana ce mata ki zo ki ga yarki ga ta nan an kwantar miki da ita. Hakan ma sa'a kika ci da baki dawo ma kin samu gawarta ba. Ga ta nan Maimuna da yarta sun kashe miki ita sun haɗu sun mata dukan kawuka. Inna Salma ashar ta lailayo ta lailayo tare da fitowa ƙofar ɗakin mamanmu tana cewa yau kan Maimuna ki fito ko ni ko ke wallahi a cikin gidan nan. Idan ma har talaucin ne ya fara taɓa miki hankali to ba ku isa ma ku huce min akan yata ba. Matsiyatan banza matsiyatan wofi. Runtse ido na ne ina jin zafin maganganun Inna Salma. Wannan zagin talauci da ake mana yana daga cikin abin da ya sa ma na tsani Isha, gashi kuma babu halin na fita na tankawa Inna Salma. Mamanmu ta hana ni. Hawaye ne kawai suka zubo min na share ina jin tausayin halin da mamanmu take ciki domin dai kuwa ta daɗe ma cikin baƙin ciki. Babu abin da take tsinta cikin rayuwarta sai damuwa da baƙin ciki. Koyaushe mamanmu za ta samu farin ciki a rayuwarta sai Allah. Duk zuciyata nake wannan maganar. Duk abin da Inna Salma take mamanmu bata ko leƙo kanta ba bare kuma ta tanka mata. Har ta gama sababinta sannan ta juya ta koma ta ɗakin mu ta same ni ina kwance. Naushi ta kai mun a bayana. Ina jin naushin da ta yi min har cikin raina. Ko gyauza ban yi ba tare kuma ballantana kuma har na yi magana domin dai kuwa ina tsoron ɓacin ran mamanmu. Idan ma ba haka ba wallahi da sai na tanka wa Inna Salma. Amma haka na bata ta gama zagina da cin mutunci na ta yi tafiyarta. Ko da daddare bayan su baba sun dawo misalin 9 na dare Hajiya ta yi kiran su. Ban san abin da ta sanar da su ba, na dai ga babanmu ya fito cikin fushi. Kira na yi ɗakin mu cikin natsuwa da sanyin jiki na shiga ɗakin mamanmu. Gefe na zauna ina fuskantar babanmu kafin na ce gani baba. Duba na yi tare da cewa me yasa kika sauya halayyarki daga mai haƙuri zuwa akasin haka? Me yasa ma kike ƙoƙarin ganin kin jawo min magana cikin gidan nan? Kina yi min wasu abubuwa da san ma ba halinki ba ne. Ki faɗa min me ya haɗa ki da faɗa da Zura har ma kika mata mugun duka da ya sa mata zazzaɓi.
Idanuwana ne suka ciko da hawaye kafin nan na sanar da babanmu cin mutunci da Zura ta yi wa mamanmu. Na ƙarasa maganar cewa ni kuma har ga Allah baba ba zan iya jurewa ina gani ana ciwa mamanmu mutunci ba, domin dai kuwa zuwa yanzu haƙurina ya fara ƙarewa. Kowa idan ya tashi ya taka ta ya wuce, da wanda ya kai da wanda ma bai kai ba. To wallahi baba, daga wannan lokacin ba zan ƙyale duk wanda ya ƙara ciwa mamanmu mutunci ba. Haba baba, tsakani da Allah ya kamata Zura ta dinga gaya wa mama magana kamar ma wata sa'ar ta. Baba, talauci fa ba hauka ba ne. Ba zan tsaya in zuba ido ana ci mana mutunci ba. Sannan baba, ita fa hajiyar nan taku ba ta son gaskiya, tunda ba ƙaunar mu take ba, ta fi ƙaunar jinin babba. Don haka baba, ni na gaji da wannan baƙin ciki. Daga yau duk wanda ya ƙara zagin mama wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Na ƙarasa maganar ina goge hawaye da suka sauko daga kan fuskata. Numfashi baba ya ja kafin na yi nisa cikin jin tausayin mu ya ce, duk abin da yake faruwa cikin gidan nan ina sane da shi Rashida. Na san komai kuma na san irin haƙurin da kuke a cikin gidan nan. Ina kawar da kaina ne kawai dai saboda bana son tashin hankali, musamman ma a ce abu da iyaye a ciki. Na san Hajiya ba ta muku adalci a matsayin ku na jikokinta, ba na kuma jin daɗin abin da ake muku. Ina yin haƙuri ne kawai dai saboda a zauna lafiya. To wannan haƙurin da kuke gani shine nake so kuma ku ci gaba da shi. Insha Allah komai zai wuce, wata rana ma sai dai ya zama tarihi. Ba na son ki fara tankawa kowa a cikin gidan nan. Kar na ƙara jin kin yi faɗa da wata a cikin gidan nan. Ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kika ce kina yi a da. Ki ɗaura daga inda kika tsaya, kin ji? Dan Allah kar ki canja. Shiru nai ina jin haushin maganganun babanmu. Shikenan mu ba ma da yanci a cikin gidan nan? Haka za mu zauna kullum ana ci mana iyayenmu mutunci? Duban babanmu ne tare da cewa insha Allah ba zan sake ba. Amma kuma baba, ita ma Zura a ja mata kunne ta daina ma zagin mamanmu, don gaskiya ita zuciya ba kashi ba ne da ita. Kar wata rana zuciya ta ɗebe ni na mata mugun duka a zo ana ganin laifina. Don wallahi ba zan zuba ido ina kallon yarinya ƙarama sa'ata tana zagin uwata ba. Naji, zan yi magana insha Allah hakan ba zai faru ba. Tashi ne tare da cewa babanmu na gode, albarka ya sa min kamuna na fita na samu mamanmu, ita ma tana zaune baranda kusa da ita. Na je na zauna na ce, ki haƙuri mama, idan ma na ɓata miki rai zuciyata ce ba za ta jure ganin ana ci miki mutunci ba. Na zuba ido na yi shiru, ba zan iya ba, amma ki haƙuri idan ma har hakan da ne ya ɓata miki rai. Baki ɓata min rai ba Rashida. Tashin hankali ne ba na so. Duk abun da ya faru ita Zura ba za a ga laifinta ba, sai dai ke a gana ki. Kuma dai gashi ita ce bata da gaskiya. Kar ki ɗagawa kanki hankali ki ce dole sai kin rama abun da ake min a cikin gidan nan, domin dai ko ba yau aka fara min ba, tun kina cikin tsumman goyo ake min cin mutunci cikin gidan nan. Ba zan ce babban ku yana ci min mutunci ba, domin dai kuwa bai taba ko da hararata ba ne. Shi dai bar shi ba zai taimake mu ba, amma baya ci mana mutunci. Matarsa ce da Hajiya suke gwada min tsana, kuma na san shi ma insha Allah zai wuce kamar ba a yi ba. Ko da babu canji a cikin rayuwar mu, to fa akwai mutuwa za ta kawo ƙarshen wannan abun. Don haka ki daina damun kanki, ki dinga yin haƙuri, kina kawar da kanki ga duk wani abu da kika ga ana mana a cikin gidan nan. Zura ita ma mace ce, gidan wani za ta, duk abun da ta min ita ma za a mata, domin dai kuwa ita rayuwa haka take yi. Ka yi a maka, shi yasa ake so ka shuka alkhairi domin ka girmi alkhairi wata rana. Ka girma ne ko kuma ka girba ne? Ka ji ni wai ka girmi alkhairi. Kai ya za ka girmi alkhairi kuma ka girbi alkhairi? Wato ka sare alkhairi kenan. In ka shuka alkhairi sai ka sare alkhairi ta faɗo, sai ka sa ta a buhu, sai ka yi amfani da abarka. So sai na ji tausayin mamanmu. Mun jima muna hira da ita kafin nan na shiga ɗakinmu na kwanta. Yau dai Zura tana can tana fama da zazzaɓi, don ma ita kan tunanin ɗakin Hajiya ma za ta kwana ne. Tsaki ya ja tare da ƙara kiran wayar, nan ma fa dai har ta tsinke ba a yi picking call ɗin ba. Daga kansa ya yi dubi agogo ya ga ƙarfe 10:30, cikin zuciyarsa ya ayyana ko ta yi bacci ne. Data ya buɗe ya hau WhatsApp, zaro ido ya ganin ta tana online. Wato ma tana ganin kiran nasa ta ki ɗagawa ko? Wai me wannan yarinyar take nufi da ni ne? Ya furta a fili tare da tura mata text kamar haka. Kafin ya tura mata text kamar haka, ni ma zan yi amfani da wannan damar wurin ce muku wani lokacin kana online ka kunna datan ka kawai sai ka ji ka bingire da bacci. Daga nan fa shi kenan, in fanka tana bebeta ka, tunda dai ɗakin ba AC ba ne da shi. Shi kenan me zai faru kuma kusa ne kawai sai ka je ka a duniyar wata. Ka tafi ka lula can cikin duniyar taurari. Shi kenan waya kuma ita kaɗai data na buɗe.
Saboda haka dan Allah ringa kiyaye waɗannan ko 'yan mata da samari, kana rinka ɗaukan fushi akan gaibu, dan wannan gaibu ce, kina can yana nan ko tana can kana nan, sai kai tunanin data a buɗe yake. Ga data la kutume lezi da wa take chatting. To ikon Allah, wani lokaci ma sai ku ga ta rubuta "Assalamu alaikum" a status, kuma fa ka birgina ne fa ka danne wayar ta maka wannan rubutun. Ta mu tafi. Ga abin da aka rubuta kamar haka: "Asalin farin cikin zuciyata, annurin fuskata, hasken idanuwa na Suhaima. Me yasa kike son azabtar da zuciyata bayan kin san ke ce wacce take muradi? Ina son ki Suhaima, please dan Allah ki da miki zuciyar da take tsantsar ƙaunar ki. Kar ki zabtar da ni da soyayyar ki. Suhaima, ki sani cewa ke ce numfashina, ke ce numfashin Muawiya, ba zai taɓa iya rayuwa ba muddin ma babu ki a cikinta. Me yasa ma kike guduna?" Ya tura mata text ɗin tare da zubawa screen ɗin ido. Yana jirar ya ga shigowar reply ɗin saƙonsa. Ita kuwa Suhaima tana kwance ta yi rubda ciki tana tura wa Ishak text ta WhatsApp da cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka annurin fuskata kyakkyawa mai kyan tsari, a duk lokacin da nake kallon ka sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Ishak, kai kyakkyawa ne tamkar ma kyakkyawan fulawa mai furanni ma'abota ɗebe kewa da sanya nishaɗi a cikin zuciyata. Ka zama ni na zama kai, ka yi min agaji, ka tausaya min, ka tallafe ni, ka amince da ni a cikin zuciyarka. Sanka ya gama shiga zuciyata. I love you sweetheart ɗina." Tana zaune ita ma zaman jiran nata amsar ne saƙon Muawiya ya shigo cikin wayarta. Tsaki ta ja bayan ta gama karanta saƙon tare da furta "Wahalalle." Har kusan ƙarfe 11 da mintuna 45 PM kowa yana jiran amsar sakonsa babu reply. Yayin daga baki ɗayansu suka shiga cikin kai, wannan abin ya ban dariya ne kawai wallahi. Kai. Tana zaune ita ma zaman jiran nata amsar saƙon, saƙon Muawiya ya shigo cikin wayarta. Tsaki ta ja bayan ta gama karanta saƙon tare da furta "Wahalalle." Har ma kusan ƙarfe 11 da mintuna 45 kowa yana jiran amsar sakonsa babu reply. Yayin daga baki ɗayansu suka shiga cikin ɗimuwa da damuwar soyayya. Suhaima dubawa ta yi daga ko Ishak ma yana a online, har ma yanzu ma sai ta ga tun san da ya tura ma ta tura masa saƙon bayan ya buɗe ya gani ya sauka wallahi ran ta ɓaci yayi, ta tashi ta zauna tare da yin tagumi. Ta rasa wace irin mahaukaciyar soyayya take wa Ishak, gashi shi kuma ya sa ta cikin ruɗani. Ta rasa gane ina ne ma alkibirarsa a gare ta, ta kasa gane wace irin ma soyayya yake mata. Wani sa'in sai take ganin kamar ma yana son ta, wani sa'in kuma sai ta rasa gane kansa. Komawa ta ta kwanta tare da yin shiru tana tunanin Ishak ɗin. Jin shigowar sako ta inbox ɗinta ya sa ta saurin ɗago waya tana tunanin ko Ishak ne ya maido mata da amsa. "Allah sarki Suhaima, na kasa manta da ke duk da na san bana ranki, but wallahi ne kullum plan ɗina da ke nake. But ina so da Allah ki faɗa min gaskiya, gaskiyar matsayina a gunki, menene laifina da ba kya sona? Please reply." Tana gama karanta ta ja doguwar tsaki a fili ta furta, "Aikin banza, sarkin nacin tsiya kawai. To ba zan yi reply ɗin ba. Ka ji ko? Ba zan yi ba, ka zo ka danne ni na yi." Ganin da Mu'awiya ya yi Suhaima ba ta da niyyar maido masa da amsa ya sa shi ma kashewar ya kwanta yana jin zuciyarsa na cunkushewa. Yana son yarinyar, sai dai fa ya fuskanci cewa kamar ma hankalinta ma baya kansa. Tsaki ya ja tare da jawo bargo ya rufe jikinsa. Shi kuwa Ishak yana ganin saƙon Suhaima ya yi murmushi, domin dai ko shi kallon ma bata da hankali yake mata. Hauka yake da zagi zai hauka yake da zai aure ta? Allah ya sauwaƙa wallahi, ya furta tare da kashe datansa yana dariyar rashin hankalinta. Juyawa ya yi tare da sakin murmushi yana ƙara jinjinawa rashin hankalin Suhaima. Wai ni ne zan aure ta? Lallai yarinyar nan bata da hankali. Ta amma zan iya auren macen da na gama ma sanin sirrinta daga ma ciki har waje? Har yanzu dai ban ma gama cin moriyar jikinta ba. Haka kuma da nake son ma na amfani wajen ganin bayan Mu'awiya, ba zan wurgar da ke yanzu ba, domin dai kuwa ke tarko ce a gare ni. Duk cikin zuciyarsa yake wannan magana, wani ɓangare ne na cikin zuciyarsa ya ce masa, soyayya ya kamata fa ka nuna mata tare da tsantsar kulawa yadda ma za ta ji daɗin wulaƙanta maka Mu'awiya. Share ta da kuma rashin nuna mata kulawa ba shi ba ne mafita a gare ka. Mafita ɗaya ce, shine ka nuna mata soyayya yadda ma za ta ji daɗin bin duk wani umarni da ka bata. Murmushi Ishak ɗin yayi A wayarsa ya zaro tare da furta cewa yanzu wasan zai fara. Inbox ya shiga ya tura mata text kamar haka: "Wasalan farin cikin Ishak, sannan kuma annurin zuciyata. Ina son ki Suhaima kamar yadda kike so na, ko ma na ce fiye ma da yadda kike so na, sai dai fa akwai matsala, domin dai kuwa ba kowa ba ne zai fahimci halin ma da nake ciki yanzu. Haka ina girmama abu biyu amma bana wasa da abu biyu. Ina girmama alƙawari da lokaci, sannan bana wasa da mutunci da kuma kima. Maganar gaskiya ina son ki, but na fi son ma time ɗina da zan ma isa gidanku a ce na gama shiri na. Bana son je ka dawo. Ina son ki bani time please, dan Allah mu dakatar da maganar aure kafin nan zuwa nan da ɗan lokaci da zan gama shiri na. Na san ma za ki mamaki da wannan maganar. Wataƙil ma ki ce me na rasa na aure. So ina son ki fahimce ni, auren ne ban shirya masa yanzu ba. Na san za ki iya jira na domin dai kuwa kina son farin ciki na. Ina jiran amsar ki a bar ƙaunata." Murmushin mugunta yayi tare ma da sending ɗin message ɗin. Har bacci ya fara ɗibar ta ta ji shigowar text, tsoka ta ja domin dai kuwa ita a tunaninta Mu'awiya ne. Ta ƙi ko da kallon wayar, ƙara jan bargo ta yi ta rufe jikinta na tunanin abun ƙaunar nata wato Ishak, tare da hangota shimfiɗa kan ƙirjinsa. Dama kuwa shi Ishak bai damu ma da sai ma ta dawo masa da reply ba, domin dai kuwa ya san dole ne ma ta bashi amsarsa. Allah sarki Mu'awiya, bacci ya gagare shi, hankalinsa yana matuƙar tashi, ya rasa yadda ma zai yi da soyayyar Suhaima, ya rasa menene aibunsa da take gwada masa ƙiyayya, takaicinsa ma wai maƙiyinsa Ishak take so. Cije leɓɓansa ya yi tare da danna wa Nazir ɗin kira, yana ɗagawa bai jira ko sallamar Nazir ba ya ce, "Ba na son Ishak ya ƙara kwana a duniya, ina son a wunin gobe na ji labarin mutuwarsa ta karaɗe garin nan." Bai jira amsar Nazir ɗin ba ya kashe wayar tare da dafe goshinsa, yana ƙara jin tsanar Ishak a cikin zuciyarsa. Hasken da ke cikin ɗakin ya kashe, sannan ya ja bargo tare da rufe idonsa yana jiran bacci ya sace shi ko da a sace ne. Cikin natsuwa yake saukowa daga step ɗin har ma ya karaso tsakiyar falon dining ɗin ya nufa tare da zama gefen Daddy. "Good morning, Daddy." "Morning, my son, how are you?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Fine, Daddy." Duban sa ya mayar gun Granny tare da hararanta ya ce mata, "Good morning, ba dan halinki ba. Sai wani kallo na kike kamar ma wacce zaki cinye ni." Ita ma Granny harara ta wurga masa ta ce masa, "Good mono. Good mono maka dan uwarka. Na ce good mono maka dan turancin uwa. Ni zaka gwada wa zamani har da wani good mono. Yo to ni an faɗa maka ko wannan ɗan iskan sunan da kuke kira na da shi ina so ne? Me ma zan kalla a jikinka da har ma zan cinye ka? Ai da ni mai ya ce wallahi na kama kama ba zan taɓa sakin ka ba sai na cinye." Gabaki ɗayan su dariya suka saka, domin dai kuwa dama duk sanda Granny suka zauna waje ɗaya da Ishak to fa sai sun yi drama. Taɓe bakin sa ya ce, "Sai kuma ki ai sai wani gwarin turanci kike yi. Kin dame mu, kin ishe mu a gida, dama kin mutu kawai mun huta, mu ma mu samu sa'ida a cikin ranmu." Ya ƙarasa magana yana danne dariyarsa, domin dai kuwa ya san ya kira wuta tunda da ya kira wa Granny mutuwa abokin gabanta. Tsakiya kalmar mutuwa. Ai kuwa ture plate ɗin abincin gabanta ta yi tare da rafka salati tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishaku, ni ne kake kira mutuwa? Oho, ashe dama fatan mutuwa kake min kullum ko? Eh lallai kuwa kai ba ƙaramin maƙina ba ne. To dan uwarka Aisha, bari ma ka ji na faɗa maka, ni nan da kake kallo na tsawon rai ne, tsawon rai ne da ni. Ba zan mutu ba tukunna sai na ga mutuwarka, na ga ta uwarka, na ga ta ubanka. Idan ma ya so sai ni na bi ku daga baya, shege mai baƙin halin tsiya." Dariya Ishak ya saka sosai yake dariya, domin dai kuwa ban taɓa ganin dariyarsa irin ta yau ba. Daddy ne ya zungure masa kai yana cewa, "Ya ishe ka haka to. Ka yi na kuɗinka, kar ka sake taɓa min uwa, idan ma ba haka ba kuma wallahi ranka yi mugun ɓaci. Na ga alama ma ka sa wa uwata ido ko a cikin gidan nan." Dariya mommy tana cewa, "Gaya masa dai Alhaji, dan ma ni ma na kusa ma na nemi bulala na zane maka shi idan ma ba fita yayi daga idon maman mu ba wallahi." Ta ƙarasa magana ɗauke da murmushi akan fuskarta. Granny ne ta ce, "Ku ƙyale ni da shi, ina daidai da shi dan uwarsa." Duk wannan rahar da ake, anti kishiyar momi tana ji bata saka bakinta ba ma balantana. Asali ma ko kallon su ma bata yi ba. Dama in dai da Isha ake magana to ba za ki ji bakinta ba a cikin gida. Kasancewar rashin jituwar da ke tsakaninsu. Ishak dariya ya tare da tashi ya kwashi kayansa yana cewa, "Allah wuci zuciyarki Granny, na ga yanki sun sako ni a gaba. Dan ma kawai dai na faɗa Na taɓa wannan tsohuwar. Ya ƙarasa magana yana tafiya. Dariya suka yi tare da masa Allah ya tsare. Girani kuwa cewa ta yi Allah ya tura ƙeya ɗan rainin wayo kawai. Wato wani kake ma fatan mutuwa. Dariya ya fice bai ƙara tankawa ba. Direba ya kwala wa kira da sauri Salisu ya taho tare da buɗe masa motar ya shiga, shi ma shiga yayi. Ya ja motar suka tafi. A hanya suka tsaya suka ɗauki Hassan sannan suka kama hanyar kamfani. Yau garin a cike yake kasancewar Friday ne sosai garin yake cunkoso, ga go-slow da yayi yawa. Sun daɗe tsaye akan titi kusan mintuna 30 suna tsaye. Mu kuwa ni da Fatima muna cikin Adaidaita Sahu tsaye dab da motarsa. Ni ban ma lura da motarsa kusa da mu ba, domin dai kuwa ni kaina na fara gajiya da wannan go-slow din, kamar wanda ma aka ce ma na juya ina kallon gefe na. Na hango sa jingine jikin motar tasa ya fito, da alama ma ya gaji ma da zama cikin motar ne. Tsaki na ja mai ƙarfi tare da wurga masa harara. Fatima ce ta kalle ni tare da cewa ke kuma tsakin me kike haka? Tabe bakina ne tare da cewa ni da wannan ɗan iskan mana, shugaban kamfanin da kike aiki. Kallon inda na nuna mata ta yi tare da sakin murmushi ta ce, ke kuma dai kin gamu da aiki wallahi, mutumin nan ma bai ganki ba sai famar sababi kike da Allah Allah da ya kyauta. Ke kuma wallahi wallahi Fatima ba kya son gaskiya. Na ga alamar ma kamar ba kya son laifin wannan ƙaramin ɗan iskan ko? Dariya kawai Fatima ta yi ba tare da ta tanka min ba. Muna nan tsaye a wajen kusan awa ɗaya. Kamar wanda aka ce na ɗago kaina na hango wani baƙin mutum yana ƙarewa Ishak ɗin kallo. Bin sa na yi da kallo ni ma har ido na ya sauka hannunsa da ke ɗauke da bindiga ta ƙasa, da alamu ma Ishak yake hari. Zaro ido na ne na ci gaba da kallon ikon Allah. Ai kuwa Ishak ɗin ya saita da bindigar zai harba masa, ni kuwa uwar tausayi. Take na manta da wata ƙeyar da ke tsakaninmu, fitowa ne daga adaidaita da gudu na nufi Ishak ɗin. Fatima zaro ido ta yi ganin na fita da gudu tana ƙara min kallo. Lafiya kuwa? Ina isa wajen Ishak ɗin da ƙarfi na faɗa jikinsa tare da ture sa muka faɗi ƙasa. Muna isa ƙasa yana sakin harbin bullet ɗin tasa ta samu saman mu ta wuce ta huda motarsa ta fice. Zaro ido Ishak ɗin yana kallon yanda bullet ɗin ya huda motarsa ya wuce. Gabaki ɗaya wajen har gitsewa yayi, masu ihu na yi, masu guduwa suna yi. Hakan ne ba wanda ya kawo wa Ishak ɗin harin sulalewa ya ɓace a cikin al'umma. Jami'an tsaro ne suka nufo wajenmu da sauri, yayin da ni kuma na makale a kirjinsa na rufe ido na gam saboda tsoro. Yunƙurowa Ishak ɗin yayi zai tashi, sai yanzu ma na buɗe ido na tare da saurin tashi daga jikinsa na matsa gefe. Ishak da ƙyar ya tashi domin ni ko ya kuje a gwiwarsa sosai. Mikewa tsaye cikin ɓacin rai, idanunsa ko sun yi jajir, wajen ya bi ma da kallo kafin ya maida dubansa ga jami'an tsaron da wasu suka fantsama binciko mai laifin. Hassan saurin matsowa ya gaban ogan nasa yana masa sannu. Bai kula Hassan ba kwata-kwata, da alama ma a fusace yake. Salisu direban ma tsayawa ya a gefe yana kallon dukkanin abin da yake faruwa. Fatima kuwa kusa da ni ita ma ta tsaya tare da kamo hannuna da na ji ciwo, ta saka hankici ɗinta tana goge min jinin da ke fita. Ishak kallo ya bi ni da shi yana ƙara min kallo wanda ba zan iya fassara wani irin kallo yake min ba. Kamar daga sama wani bawan Allah ya taho hannunsa riƙe da wani farin hankici, ya zo da niyyar kama hannun Ishak ya ɗaure masa ciwon da ya ji. Ko kafin hannun wannan bawan Allah ya ƙarasa jikin Ishak muka ji ya daka masa tsawa. Kai, mahaukacin ina ne kai? Baka da hankali ne? Za ka zo ka taɓa min ciwo da wannan daudar hannun naka? Kama kansa ya tare da cewa kai Allah wadaran talaka wallahi, yanzu kai har ma kana da matsayin ma da zaka ma taɓa min jikin, ko so kake ma ka sa min virus irin naku na talakawa? Bace min da gani a gabana ko na ɗauke ka da mari. Allah sarki bawan Allah, wani irin baƙin ciki ne ya ziyarce shi tare da muguwar nadama da yayi. Dama da ya sani da bai yi tunanin taimakonsa ba. Gabaki ɗaya mutanen wajen kallo suka bi Ishak ɗin da shi. Ni ko runtse idona nan ina jin wani tukukin baƙin ciki kafin nan na buɗe su ina bin shi da wani mugun kallo na tsana tare da ƙyama. Takaicin taimakonsa da na yi, dama da na sani ma da na bari a rage mana mugun iri, kowa ma ya huta da wannan shegen ɗan iskan Ishak ɗin. Wani irin tsanar duk wani mai kuɗi ne ya biye shiga zuciyata, domin dai ko duk yawancin su halin su ɗaya na tsanar.
Na tsana da kyama, tsantsar tsana da kyamar talaka. Cikin wannan ɓacin ran na nufi Ishak. Gabansu na tsaya tare da duban mutumin yana tsaya, jikinsa ya yi sanyi kalau. Yanda aka wulaƙanta shi a bainar jama'a, cikin sanyin murya na ce, kai haƙuri, ka san ma ba kowane mutum ba ne ya san darajar ɗan adam, musamman ma aka ce maka mutumin da bai yi karatun addini ba, so tarbiyyarsa ma sai a hankali. Ko da iyaye sun iya bakin ƙoƙarinsu, dole sai an samu nakasu a ciki. Sannan kuma ai duk wanda ma ya wulaƙanta ɗan adam kansa ya wulaƙanta. Ka yi haƙuri ka bar shi da Allah, na tabbata zai maka sakayya, domin dai kuwa da alkhairi ka nufe shi ba da sharri ba. Na karasa magana ina kallon Ishaq ido cikin ido. Wani irin haushi ne ya kama Ishaq, wato yarinyar nan tana nufin ma ta ce min jahili ne, shine za ta fake ma da guzuma ma ta harbi sana ko? Cap, lalle wannan yarinya ta masa mugun raini, wato ni take ciwa mutunci a cikin mutane, lalle zan nuna miki cewa ke karamar yar iska ce, ya furta cikin zuciyarsa. Shi ko wannan mutumin bai ce komai ba, ya juya cikin ɓacin rai. Tsaki na ja tare da kama hannun Fatima muka bar wajen, domin dai kuwa goslo din ma yayi sauƙi. Idanuwan Ishaq da suka yi jajir ne ya dago yana bina da kallo, har ma mai adaidaitan ya ja muka bar wajen. Cije leɓɓansa yayi tare da girgiza kansa. Wani ɗan sanda ne ya zo yana cewa, yallaɓai. Dakatar da shi Ishaq ɗin yayi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya buɗe motarsa ya shige, ya ja ta da ƙarfi ya bar su. Hassan da Salisu suna tsaye. Tuƙi kawai yake amma baya cikin natsuwarsa. Tunaninsa waye ma yake son kashe shi, waye ne yake neman ganin bayansa, shine kawai tambayarsa da yake yi wa zuciyarsa, amma ya kasa bawa kansa amsa, domin dai kuwa ko cikin mafarki bai taɓa kawo Mu'awiya zai nemi rayuwarsa ba, bare kuma ya zarge shi da wannan tunanin. Da wannan tunanin ya isa kamfaninsa, ko fakin bai yi daidai ba, ya fito daga cikin motar, cikin kamfanin ya shiga a matuƙar zuciya. Muna tsaye da Saratu muna fira, tana bani labari, sai famar dariya nake. Yana shigewa na ji Fatima ta yi shiru tare da sauri ta tashi tsaye, sauran ma bayan ta suka bi suka tashi suna cewa barka da shigowa sa. Ni kuwa haɗa fuska ta na yi tare da kallon gefe, bai amsa musu gaisuwar tasu ba, ya nufo ni gadan-gadan tare da riƙo hannuna ya finciko ni. Fiske hannuna na yi amma hannun ya ƙi fisguwa, ja na yake ina tirjewa har ma muka isa ofis ɗin nasa. Su Saratu cikin mamaki suke bin mu da kallo. Sanda muka shiga ofis ɗin sannan ya sake ni tare da danna wa ofis ɗin ki. Tsayawa ne ina bin sa da kallo tsoro. Yayin da shi kuma yake nufo ni, ina ja da baya har ma na jingina jikin bango. Rumfa ya min a kaina, cikin wata iriyar murya yake ce min, menene damuwarki da ni a cikin rayuwarki? Uban meye na tare miki kike shige min hanci da ƙudundunu? Ki faɗa, ki faɗa mini. Ya karasa magana cikin tsawa yana zaro min ido, gashi ya matse ni, ya matse ni a jikin bango, ya matse ni sosai. Sai ma famar haɗa numfashi muke, ga ƙamshin turarensa da ya haɗu da sanyin AC. Shiru na ƙi bashi amsa, sai famar ƙoƙari nake na gama na fice daga inda ma ya matse ni, domin dai kuwa har ji nake ƙirjina na gogar nasa ƙirjin. Ganin da yayi neman hanya nake ya sa hannunsa ya dafe bangon yanda ma ba zan iya fecewa ba. Cikin tsawa ya ce, magana nake miki munafuka, kin yi min shiru. Uban me kike ji da shi? Waye ke da har kike da zarran matakun saƙa da ni? Ni ma zuwa yanzu na fara hasala, cikin ɗaga murya ni ma na ce masa, kai ne zan tambaya, kai ne ya kamata na tambaya meye matsalar ka da ni, menene damuwar ka da ni, akan me ma za ka riƙe min hannu? Ko ka manta cewa 'yar talaka ce ni, waɗanda suke ɗauke da virus a jikinsu? Ka kauce ka bani hanya na shige. Dan masu akwai, ko kuma na maka ihun kurtu a cikin ofis ɗin nan naka. Na faɗa masa magana ina masa kallon banza, ba an kara ba na ji ya murɗe min fatar baki da ƙarfi. Wani irin azaba na ji, ban san sanda na saka hannuwana na bige masa hannunsa ba. Ƙarfi na na tattaro na ture shi da ƙarfi, cikin ikon Allah kuwa na samu nasarar kaucewa daga wajen. Ƙofar na nufa ina ƙoƙarin buɗewa. Kawai jin muryarsa ne yana cewa, nawa aka biya ki domin dai ku kashe ni? Na san kina ɗaya daga cikin waɗanda aka turo domin dai su kashe ni. Sannan kina sane da harin da aka kawo min yau. Waye ya biya ku domin dai ku kashe ni? Nawa ne farashin da aka baku? Tashin hankali. Kamar saukar aradu na ji maganarsa a kunnuwana. Fasa buɗe ƙofar nan na juya ina kallonsa, daga inda nake na fara magana. A tunaninka kenan da kuma zarginka, na fi ƙarfin A ɗauki hayata don a kashe wani duk talaucin da muke ciki. Sannan bari ka ji, wallahi yau na yi takaicin taimakonka da na yi. Na so a ce na zama 'yar kallo sanda wannan bullet ɗin ma zai huda jikinka, domin dai ko wallahi Ishak, kai ba mutumin da ake yi wa halacci ba ne. Da ban so na yi faɗa da faɗa da kai ba, amma yanzu zan yi. Ishak, menene aibun talaka da ya cancanci walakanci a wajenka? Duk wani mai kuɗi, me laifin wannan bawan Allah da ya yi niyyar taimakonka ka wulaƙanta shi a cikin bainar jama'a? Ba zan ɓoye maka ba, na tsane ka fiye da yadda ma ka tsane talaka. Na tsane duk wani mai kuɗi. Ka ce me ma? Oh, da haɗin bakina a cikin wannan harin ma da aka maka ko? Kafin ma ka min wannan tambaya, ka je ka fara binciken da wa kake rikici, domin dai ko kai mutum ne mugu wanda ma dole ka samu abokin hamayya. Ka je idan ma ka binciko sai ka dawo ka tsare ni, idan ma ka samu da hannuna a ciki sai ka kama ni. Na faɗa maka maganar babu tsoro ko kaɗan a cikin zuciyata na faɗa mishi maganar. Shiru ya yana kallo na kallo irin na tsana da kuma tsantsar gadara kafin ya ce, "Ok, haka kike ko? To kar ki damu, zan binciko duk wanda ma ya baku wannan kungilar, kuma ki sani ba zan taɓa ƙyale duk wanda ma na samu da hannu a cikin neman rayuwata ba. Kin kira ni da wanda ma ban yi karatun addini ba, karatun addinin da na yi har ki mutu ma ba za ki taɓa samun sa ba. Kin kira ni wanda ma bani da tarbiyya ko ma ban samu tarbiyya daga iyayena ba, wallahi da ba dan ina kyamar jinsin ku na talaka ba, wallahi da yau daga kaina kin daina kiran wani namiji ma da mara tarbiyya. Sannan ki sani cewa yanzu na fara taka talaka, kuma ki sani daga kan ubanki zan fara, zan wulaƙanta ki wulakantawar da ke da kanki sai kin zo kin sunkuya a gabana kina bani haƙuri. Zan nuna miki cewa bana da tarbiyya kamar yadda ma kika faɗa." Shiru ne ina bin shi da kallo kafin na yi murmushi, na zo dab da shi na tsaya tare da dafe teburin da yake gabansa na ce, "Kowacce ta buɗe kunnuwa za ta ji ko, banda iyayena kuma wannan maganar. Ni kuma zan yi shiru ne sai mu je in kuka sai da ni a nan gudun kuka ce in yi stop, sai in tafi can sai in yi playing. Duk wacce ta ce za a tafi da ita sai ta zo a littafi na 10, in kuma kin tafi kin je kin yi bacci to ni babu ne. In baki danna subscribe kika jira na 10 ba ma kuma babu ne. Kuma in baki sharing ba ma ko kin zo kin yi ma zai dinga tracking datan ki dai kare. Don haka ke sharing in kina son kar datan ki kare, kin ji ko? Kin ji ko? In kina son kar datan ki kare, ke sharing. In kuma ba haka ba datan ki zai kare. Shabakan ki ba za ta yi ba. Shabaka ne ko masabaka ne ba za ta yi ba.